Sokoto State Government reaffirmed its unwavering commitment to creating more investors and a competitive business environment across the state. Student of Umar Ali Shinkafi Staff School charged to embrace early career guidance as a vital tool for discovering their talents and shaping a successful future. In our Sunday special report, our correspondent takes a look at the provision of solar-powered streetlights by the Ahmad Aliyu-led administration. Hello everyone, and thank you so much for staying with us on Alu TV News on this Sunday, the 21st of December 2025. It is also the 30th of Jumada Akhir, 1447 after the Hijrah of the Prophet Muhammad. Peace and blessing of Allah be upon him. Amen. I am Amina Hassan Gumi with the news. You're welcome once again. The Sultanate Council Advisory Committee on Religious Affairs says the crescent moon of Rajab 1447 after the Hijrah was not sighted across Nigeria on Saturday. As a result, Sunday, 21st December 2025 is the 30th day of Jumada Akhir, while the Sultan of Sokoto, Alhaji Muhammad Saad Abubakar, has declared Monday, 22nd December 2025 as the first day of Rajab 1447 after the Hijrah. The Sokoto State Government has reaffirmed its strong commitment to creating a more investor-friendly and competitive business environment across the state. The Commissioner for Finance, Alhaji Muhammad Jabi Shagari, made this known during a stakeholders meeting on the 2026 State Business Enabling Reforms Action Plan. Aminu Al-Hussein Amanawa reports that during the meeting, the state government recognized that a conducive business environment is critical to unlocking the state economic potential, particularly in areas such as agriculture. The report.
The meeting brought together key public and private sector actors to review progress and align strategies for improving the state business climate. Speaking, the State Commissioner, Ministry of Finance, Muhammad Jabi Shagari, is a strategic policy framework designed to tackle long-standing bottlenecks that hinder business operations in Sokoto State.
We have fully understood ourselves and, in fact, learned from the paper presented, and all what we have seen in the paper will be fully implemented. And some questions and advices given by the business people will be strictly taken care of by government.
On his part, Managing Director, Sokoto Investment Company Limited, Alhaji Ahmad Rufai Nadange, said the commitment is part of the ongoing effort to stimulate economic growth as well as attract private sector participation. In their separate speeches, the president of the National Onion Farmers Association of Nigeria, Aliyu Isa Maitasamu, the state chairman of the Traders Association, Alhaji Chika Sarkin Gishiri, among other stakeholders, reaffirmed the association's commitment to working closely with relevant authorities and stakeholders to promote best practices. During the stakeholders meeting, a director from the Sokoto State Ministry of Finance, Bala Muhammad Mahe, presented a detailed paper on the 2026 State Action Plan for Business Enabling Reforms. The presentation outlined key reform initiatives, implementation strategies, and policy priorities aimed at improving the business environment and enhancing the ease of doing business across Sokoto State. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
Guidance and counseling have been described as very important and critical aspects that students need to succeed in every higher institutions of learning. This was stated by Malam Faruku Abubakar Yabo during a paper presentation at a program organized by the Yabo Community Development and Consolidation Forum. Ibrahim Ahmad Aikin Allah was there for Alu TV News and now reports.
While delivering his presentation at the event, Malam Faruku Abubakar Yabo stated that every school needs to have a well-trained and experienced guidance and counselor to guide students on daily basis. The chairman of the Yabo Community Development and Consolidation Forum, Malam Sufyan Sani, stated that the aim of the program was to invite resource persons who have excelled in various fields to train and guide younger ones towards succeeding in their future careers. Among the presenters at the program were Professor Abubakar Sani Yabo, Malam Zayyanu Ladan, Malam Faruku Abubakar Yabo and Dr. Aminu Umar Yabo.
Feel it is the right opportunity for us to inject the culture and the habit of self-independence to our teeming youths, particularly the younger generations that are coming up. We feel irrespective of any course of study, one has to create an opportunity for him to be independent.
We understand that most of our students have issues when it comes to subject combination. For example, a student wanted to study medicine, pharmacy or nursing in the university. Instead of that student to register for use of English, physics, chemistry and biology, you will discover that some of them will go and register for English, physics, biology with some art subject like economics or geography. So that will not give them the ability to study such courses they desire.
In his remarks shortly after the program, the secretary of the forum briefed attendees on the history of the forum. The event attracted participants from different secondary schools across Yabo Local Government Area, including school administrators, community leaders and parents. Certificates were also presented to the presenters. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV News.
Alright, our viewers, don't forget you are still watching Alu TV News, transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us through our social media handles at Alu TV on our YouTube channel, while on our Facebook page you can view us on Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV to watch our previous programs or watch us live while the program is running. The news will now continue. Students of Umar Ali Shinkafi Polytechnic Staff School have been charged to embrace early career guidance as a vital tool for discovering their talent and shaping a successful future. The call was made during a colorful and educational career day program organized by the school management to expose students to diverse career opportunities and help them informed choices about their academic and professional path. Once again, Ibrahim Ahmad Aikin Allah has the rest of the story.
The event, which attracted teachers, parents, career mentors and professionals from different fields, was aimed at broadening students' understanding of various professions while inspiring them to work hard towards achieving their dreams. Speaking at the program, the principal of the school described Career Day as a crucial platform that helps students identify their strengths, interests and abilities at an early stage. He noted that proper career guidance in schools plays a key role in reducing confusion, boosting confidence and preparing students to face future challenges.
I hope you will listen attentively and you will feel free to ask questions where necessary in relation to the choice of your career.
The event featured students who showcased their interest in careers in science and technology, health, education, entrepreneurship, engineering, security services, and other emerging fields. They emphasized the importance of discipline, dedication, creativity, and continuous learning in building a successful career. Some of the students who spoke at the Career Day program explained the importance of their choosing careers to the development of the society.
Carries out search and rescue operation for public safety education, fire prevention, among others.
Law is a person who knows the law and help people solve legal problems.
The Career Day program at Umaru Ali Shinkafi Polytechnic Staff School was described as interactive and impactful, reinforcing the school's commitment to nurturing well-informed, confident, and future-ready students.
The reason behind introducing this career day is that all students has their ambitions.
That is what they want to become in future after their secondary school education. So that is why we decided to introduce a career day where we invite a professionals to come and educate our students on the choice of career and the subject combination that they're supposed to choose at the secondary school education that will prepare them and give them adequate knowledge and the skills to develop their career.
Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV News.
On our weekly Sunday special report, our correspondent Nazir Alhaji Sani put in a report on the remarkable transformation at night following the widespread installation of modern solar-powered streetlights by the administration of Governor Ahmad Aliyu Sokoto. Within just 2 years in office, the governor has ensured that major roads, neighborhoods, and community garden areas across the state are illuminated, transforming the city's nighttime landscape. A report.
The significance of solar street lighting is more than just illumination. It is a critical part of urban life. With the new solar street lights, Sokoto Street have become safer and more welcoming. The improved visibility has helped reduce crime, discourage antisocial behavior, and give residents confidence to move freely at night. Well-lit roads and intersections have also reduced the risk of accident caused by poor visibility, making transportation safer for motorists and pedestrians alike.
Amfanin ita wannan sola.
Among the importance of this solar street light, it gives comfort and security in the areas because no criminal can find comfort to operate in the light.
Idan ya ga haske to ba zai ji natsuwar yin wani ta'addanci nashi ba. Kaga kenan amfanin
So you can see its significance in security alone is beyond measure. Apart from that, in common areas like this our own that has number of schools, holds night classes, now people doesn't need to depend on conventional electricity.
Da wutar lantarki ba. Yanzu kaga wannan wurin namu.
Now this place you can see, for a long time we don't worry about electricity. Every time the place is well lit.
Kowa buta gaba ɗaya wanga wurin haka shike.
Beyond safety, the lighting project has reshaped social life in the city. Public spaces that were once deserted after dark are now alive with activity. Residents can socialize, relax, and conduct lawful businesses in the evenings, strengthening community bonds.
Gaskiya mun ga amfanin sa solar ga sosai.
Actually, we have seen a lot of obstacles back then. Due to lack of this solar street light, no one can stay about 11 p.m. because there is mobile phone robbery.
Suna zabta wayoyin mutane haka. To gaskiya sa solar ga
But by installing this light, all that criminal act has gone, and we can now come out and chat and socialize with our friends before we go to our houses to bed. We are truly happy and
Gaskiya mun ji daɗi sosai sa solar ga mun ga amfani.
In the Asada area, a resident, Mudassir Isa Asada, has appealed to members of the community to protect and maintain the solar project to ensure its long-term use.
Hitila mai aiki da hasken rana ta tashi da ta gwamnati.
Now this street light is more than a government property alone. It is for all of us. We don't have to be asked to take care of our property. We all know how long it took us without this solar street light. Markets, shops, and small businesses now operate longer hours, boosting local economic activities and improving livelihoods.
To a gaskiya wannan wutar sola wadda tana taimaka mana.
Actually, this solar street light help us a lot in our business after sunset to about 10 p.m.
Sai mu kwashe. To gaskiya idan ma
Because without this light, we cannot hold our businesses here, because the light encourages us to display our product for our customers. It also beautifies the city. The aesthetic impact of the solar street lights is also evident. Sokoto now present a more modern and attractive nighttime appearance, with streets and landmarks standing out beautifully under the lights. This enhanced outlook not only improves the pride of residents but also positions the state as a more appealing destination for visitors and investors.
Importantly, the choice of solar power technology reflects a forward-looking and environmentally responsible approach. Solar street lights reduce energy costs, limit dependence on conventional electricity, and help lower environmental impact while ensuring reliable lighting even in areas with power challenges. As these cities continue to grow and modernize, street light plays a vital role in safety, economy, and quality of life. In Sokoto State, the commitment of Governor Ahmed Aliyu Sokoto to installing modern solar street light has clearly transformed the city at night, making it safer, brighter, and more vibrant for residents. Naziru Alhaji Sani, Alu TV News.
And to end the news, here are the main items that made the headlines. We reported to you that the Sokoto State government has reaffirmed its unwavering commitment to creating more investors and a competitive business environment across the state. We also brought you that the student of Umaru Ali Shinkafi Polytechnic Staff School, Sokoto, have been charged to embrace early career guidance as a vital tool for discovering their talent and shaping a successful future. We also featured in our Sunday special report by our correspondent on the provision of solar-powered street lights embarked by the Ahmed Aliyu-led administration. And that has been the news. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the production team, I am Amina Hassan Gumi saying stay tuned for the Hausa version coming up shortly. Thanks for watching.
Gwamnatin jihar Sokoto ta sake jaddada ƙudurinta na samar da yanayin kasuwanci mai kyau da zai jawo masu saka hannun jari da ma ƙara ƙwarin gwiwar 'yan kasuwa a faɗin jihar. An shawarci ɗaliban kwalejin ƙere-ƙere ta Umaru Ali Shinkafi da su rungumi ayyukan hannu tun da wuri, wanda hakan wata hanya ce da za su iya zaƙulo basirarsu da gina makoma mai kyau. A rahotonmu na musamman a yau Lahadi, wakilinmu ya yi duba batun samar da fitilun tituna masu amfani da hasken rana da gwamnatin Ahmad Aliyu ta aiwatar. To jama'a, barkanmu da yau da kasancewa da ku a labaran Alu TV a yau Lahadi 21 ga watan Disamban shekarar 2025, wanda ya daidai da 30 ga watan Jumada Akhir na shekarar 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Sunana Rabiu Abdullahi Wakili, ɗauke da fassarar labaran. Majalisar Shawarwari kan Harkokin Addini ta Masarautar Mai Alfarma Sarkin Musulmi Ta bayyana cewa ba a ga jinjirin watan Rajab na shekarar 1447 bayan hijira a ko'ina cikin Najeriya ba. Sakamakon haka, ranar Lahadi 21 ga watan Disamba ta shekarar 2025 ita ce 30 ga watan Jumada Thani, yayin da mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar ya ayyana Litinin 22 ga watan Disamba na shekarar 2025 a matsayin ranar farko a watan Rajab na shekarar 1447 bayan hijira. Gwamnatin jihar Sokoto ta sake jaddada ƙudurinta na samar da yanayin kasuwanci mai kyau da zai jawo masu saka hannun jari. Haka zalika da ƙara ƙwarin gwiwar 'yan kasuwa a faɗin jihar. Kwamishinan kuɗi, wato Alhaji Muhammad Jabi Shagari, ne ya bayyana hakan yayin taron masu ruwa da tsaki na shirin gyaran yanayin kasuwanci na jihar na shekarar 2026 mai zuwa. Wakilinmu Aminu Alhussaini Amanawa ya rawaito mana cewa gwamnatin ta yi amannar cewa samar da yanayin kasuwanci mai kyau zai taimaka ga bunƙasa tattalin arzikin jihar a ɓangaren noma da kasuwanci. Ga rahoton nasa.
Taron, wanda ya haɗa haɗakar masu ruwa da tsaki da suka fito daga ɓangaren gwamnati da ma masana'antu masu zaman kansu, na da manufa ne na ganin an samar da wani kyakkyawan tsari domin ci gaban harkokin kasuwancin jihar Sokoto. Da yake magantawa a wajen taron, kwamishinan ma'aikatar kuɗi ta jihar Sokoto Muhammadu Jabi Shagari ya bayyana cewa sun kira taron ne domin tattaunawa dangane da wani kundi da ma tsare-tsare da aka fito da su da ke da manufar kawo ƙarshen ƙalubale da matsalolin da ke hana ci gaban harkokin kasuwanci a jihar Sokoto.
Wannan ƙaddamarsuwa da an kai na wannan abin nan BRAF da kuma Saba ya zama taimako ga jihar Sokoto, sannan kuma 'yan kasuwanmu za su gane yadda abubuwa suke tafiya, saboda cikin sauƙi harkar ta kasuwanci ya tafi bisa da ya kamata.
A cewar Alhaji Jabi Shagari, gwamnatin jihar Sokoto ta lura da irin rawan da ɓangaren masana'antu masu zaman kansu ke takawa, inda bayyana cewa wannan zai kasance wata kafa na samar da kyakkyawan muhalli na kasuwanci a jihar Sokoto domin janyo masu saka jari a ciki da wajen ƙasar nan. A nasa ɓangaren, manajan daraktan kamfanin Sokoto Investment Limited Ahmad Rufai na Dange ya bayyana cewa taron na da manufa ne na fitowa da hanyoyin bunƙasar da sha'ani na tattalin arziki da ma janyo masu saka jari a jihar Sokoto.
Allah shi ne zamani, don haka zamani ne ya zo yanzu, wasu al'adu da muke yi dole mu ajiye su gefe tare da zamani ya zo don ci gaba.
A kalamansu daban-daban na shugaban ƙungiyar masu noma da kasuwancin albasa na ƙasa Aliyu Mai Samu Isa da shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na jihar Sokoto Alhaji Cika Sarkin Gishiri da masu ruwa da tsaki, dukkaninsu sun bayar da tabbacin ƙungiyoyin nasu na yin aiki kafaɗa da kafaɗa da masu ruwa da tsaki da ma gwamnatin jihar Sokoto domin ci gaban harkokin kasuwanci. A lokacin taron masu ruwa da tsakin dai, darakta daga ma'aikatar kuɗi ta jihar Sokoto Bala Muhammad Mahe ya yi ƙara haske dangane da daftarin tsare-tsare na hanyoyin fasalta sha'anin kasuwanci a jihar Sokoto na shekarar baɗi ta 2026. Bayanin da mai da hankali dangane da tsare-tsare da mahanyoyin da za a fito da su domin sauƙaƙa harkokin kasuwanci a jihar Sokoto. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
An bayyana jagoranci da shawarwari a matsayin muhimman hanyoyin da ɗalibai ke buƙata domin samun nasara yayin karatu a makarantun gaba ga sakandare. Malam Faruku Abubakar Yabo ne ya bayyana hakan yayin gabatar da kasida a wani taro da dandalin ci gaban al'umma da ƙarfafa haɗin kai na Yabo ya shirya. Wakilinmu Ibrahim Ahmad Aikin Allah na ɗauke da cikin rahoton.
Yayin da yake gabatar da takardarsa a wajen taron, Malam Faruku Abubakar Yabo ya bayyana cewa wajibi ne kowace makaranta ta kasance da ƙwararrun masu ba da shawarwari, wato guidance and counselors a turanci, Da ke da horo da kuma ƙwarewa domin su riƙa jagorantar ɗalibai a kullum. Shugaban ƙungiyar cigaban al'umma da haɗin kai ta Yabo, Yabo Community Development and Consolidation Forum, Malam Sufiyanu Sani, ya bayyana cewa manufar shirin ita ce gayyatar ƙwararru da suka yi fice a fannoni daban-daban domin su horar da kuma jagorantar matasa zuwa ga samun nasara a harkokin rayuwarsu nan gaba.
Mun kai tunanin kirkiro wannan consolidation domin mu hito da manufofi masu kyau ga matasanmu da kuma mu kanmu da kuma waɗanda sun gabace mu domin ciyar da kai gaba.
Daga cikin waɗanda suka gabatar da takarda a wurin taron akwai Farfesa Abubakar Sani Yabo da Malam Zayanu Ladan, sai Malam Faruku Abubakar Yabo, haɗi da kuma Dr. Aminu Umar Yabo.
Mun koyar da ɗalibai abin da ake faɗa a turanci entrepreneurship, kamar tunani na yin sana'a da kuma dogaro da kai da ima kai, ko da ko ana karatun. Ya kasance cewa shi ɗalibi lokacin da yake karatun kuma yana tunanin wata sana'a wadda zai iya yi.
To, mun wayar da kansu ne na yanda za su hito su san tsare-tsaren da an ka yi da abubuwan da ake buƙata ga rubuta jarabawa share fage ta shiga jami'a wadda ake ce ma JAMB. Mun jawo hankalinsu da tun farko yanda za a cika subject combination. Shin wani karatu kake son yi? Abinda kake son ka karanta, ga subject ɗin da ya kamata ka ɗauka a matsayin waɗanda za su baka dama ka shiga jami'a ka karanta wannan subject.
A jawabinsa jim kaɗan bayan kammala shirin, sakataren ƙungiyar ya yi wa mahalarta bayani kan tarihin kafa ƙungiyar. Taron ya samu halartar mahalarta daga makarantun sakandare daban-daban a faɗin ƙaramar hukumar ta Yabo, ciki har da shugabannin makarantu, shugabannin al'umma da kuma iyaye. Haka kuma an raba takardun shaida a ƙarshen taron ga waɗanda suka gabatar da takardu daban-daban. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran Alu TV.
To jama'a, kar ku manta, wa'annan labaran na zo muku ne daga nan Alu TV Najeriya da ke watsa shirarwanta daga nan Sokoto, birnin Shehu. Za ku iya kallon Alu TV ta manhajar YouTube ta hanyar rubuta Alu TV, ko kafar sada zumunta ta Facebook ta hanyar rubuta Alu TV News. Za ku iya kuma sauke manhajar Alu TV daga Play Store domin kallon shirarwanmu da ke wakana da waɗanda suka kammala. Yanzu kan labaran za su ci gaba. An shawarci ɗaliban kwalejin ƙere-ƙere ta Umaru Ali Shinkafi da su rungumi ayyukan hannu tun da wuri a matsayin wata hanya da za su iya zaƙalo basirarsu da ma gina kyakkyawan gobe. An yi wannan kiran ne yayin bikin tunawa da ranar sana'o'in hannu da ke cike da ƙayatarwa da ilmantarwa, wanda shugabannin gudanarwa na makarantar suka shirya domin fayyace muhimmancin sana'o'in hannu daban-daban ga ɗaliban tare da taimaka musu wajen yanke shawara mai kyau kan karatunsu da ma sana'o'in. Har wa yau wakilinmu Ibrahim Ahmad Aikin Allah zai dawo da cikin wannan rahoton.
Taron, wanda ya samu halartar malamai, iyaye da masu ba da shawarwari daga fannoni daban-daban, an shirya shi ne domin faɗaɗa fahimtar ɗalibai game da hanyoyin da za su bi domin zama abin da suke son zama a rayuwa, tare da ƙarfafa musu gwiwa su yi ƙoƙari wajen cimma burinsu. Da yake jawabi a wajen shirin, shugaban makarantar ya bayyana ranar ta Career Day a matsayin muhimmiyar dama da ke taimakawa ɗalibai gano hazaƙarsu, abubuwan da suke son zama a nan gaba da kuma kaifin basirarsu. Taron da ya haɗa da ɗalibai da suka nuna sha'awarsu ga fannoni daban-daban na aiki kamar ɓangaren kimiyya da fasaha, ɓangaren kiwon lafiya, ɓangaren ilimi, kasuwanci, ƙere-ƙere da kuma ɓangaren ayyukan tsaro da dai sauran sababbin fannoni masu tasowa. Sun jaddada kuma muhimmancin ladabi, jajircewa da ƙirƙire-ƙirƙire. Wasu daga cikin ɗaliban da suka yi jawabi a wurin taron sun bayyana muhimmancin ɓangarorin da suka zaɓa ga ci gaban al'umma. An dai bayyana shirin da aka gudanar a makarantar ma'aikatan kwalejin fasaha ta Umaru Ali Shinkafi a matsayin abin da ake buƙata ga ɗalibai lokaci-lokaci.
Babban makasudin shirya wannan rana wadda muke kira Career Day, saboda kowane ɗalibi yana da ƙuduri na abin da yake so ya zama a rayuwa. So bisa ga wannan muka shirya Career Day domin kowane ɗalibi ya zo ya nuna abin da yake son ya zama da kuma menene amfanin ko kuma rawar da wannan ɗalibi ke iya taka ta wannan fanni.
Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran Alu TV.
To, a rahotonmu na musamman a yau Lahadi, wakilinmu Naziru Alhaji Sani ya yi duba kan gagarumin sauyin da aka samu musamman a lokutan dare sakamakon samar da fitilun tituna na zamani masu amfani da hasken rana da gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu ta aiwatar. A shekaru 2 kacal kan karagar mulki, gwamnan dai ya haskaka manyan tituna, unguwanni da wuraren zaman al'umma a faɗin jihar, lamarin da ya sauya fasalin birnin jihar Sokoto. Ga rahotonsa.
Muhimmancin fitilun tituna ya zarce ba da haske kawai, wani muhimmin ginshiƙi ne na rayuwar kowane birni. Sakamakon saka fitilun tituna masu amfani da hasken rana, titunan jihar Sokoto sun kasance cikin tsaro tare da maraba ga jama'a. Ingantaccen yanayi da waɗannan fitilun hasken suka samar ya taimaka wajen rage aikata miyagun ayyuka tare da baiwa mazauna ƙwarin gwiwar zirga-zirga a cikin 'yanci da daddare. Sakamakon waɗannan fitilun, an rage samun haɗurra akan manya-manyan tituna, lamarin da ya taimaka wurin inganta tsaro da sufuri ga direbobi da masu tafiya akan ƙafa.
Amfanin ita wannan sola shine tana kawo natsuwa da tsaro a cikin unguwanni, saboda duk wani mugu wanda ya zo, idan ya ga haske, to ba zai ji natsuwar yin wani ta'addanci nashi ba. Kaga kenan amfaninta ma gehen tsaro ɗai da kula da unguwanni, to ba ƙarami ba ne. Sannan bancin haka nan, akwai lunguna ire-iren namu da adda makaranti daban-daban waɗanda ake karatu na dare, wanda yanzu mutane da yawa ba sai sun dogara da wutar lantarki ba. Yanzu kaga wannan wurin namu, tsawon lokaci babu ruwanmu da tsawon shekara wajen.
Baya ga tsaro, hasken fitilun ya sauya yanayin rayuwar al'ummar birnin. Wuraren da jama'a ke taruwa wanda a da ke zamowa kufai bayan faɗuwar rana yanzu suna cika da hada-hada. Mazauna na iya mu'amala, hutawa da gudanar da sana'o'insu da harkokinsu a cikin dare, abin da ke ƙara danƙon zumunci a tsakanin al'umma.
Gaskiya mun ga amfanin sa solar ga sosai, saboda mun ga abubuwa, rashin solar nan ya kama na abubuwa da dama, saboda za a ga irin ƙarfe 11 zuwa 12 kowa ya wace, sannan akwai ɓarayin suwa suna zabta wayoyin mutane haka. To gaskiya sa solar ga mun samu ci gaba sosai, saboda irin zabce-zabce wayar ga duk mun bar ganin su. Sannan muna ɗan tuwa mu zauna mu ɗan hire-hiren mu har lokacin da za mu shiga cikin gidajenmu. Gaskiya mun ji daɗi sosai sa solar ga, don mun ga amfaninta sosai. Sannan ba mu ba ɗai, har mutane suna yabonta saboda irin ci gaban da muka samu wanga titi. Gaskiya gwargwado mun ji daɗi kuma mun amfani, mun farin ciki game da wannan sa solar da an.
A yankin shiyar Asada, wani mazauni, Mudassir Isa Asada, ya yi kira ga al'ummar yankin da su kula da fitilun domin su daɗe suna cin moriyarsu.
Ai hitila mai aiki da hasken rana ta tashi da ta gwamnati, ta koma tamu da ni da kai idan aka samu na ita, ta koma ta waɗansu mutane idan aka samu su ta. Kaga ashe abina ba sai an ce min in kula da shi ba, ba zan aje a wuri ba ina kallo wani ya zo ya ɗauke shi. Saboda haka ni ganin kai ba mutane ba su samu buƙatar kira akan su kare a hitila mai aiki da hasken rana. Mutum da ya san lokacin da ya ɗauka babu shi, kuma yanzu ya zo yana da shi, kaga shi da kanshi ya kamata ba sai an ce mishi ya je ya kare kanshi ba.
Kasuwanni, shaguna da ƙananan sana'o'i yanzu na iya kai tsawon lokaci a cikin dare, lamarin da ke bunƙasa tattalin arzikin yankuna tare da inganta rayuwar jama'a.
To, a gaskiya wannan wutar sola wadda tana taimaka mana ga kasuwanci, saboda muna kasa kayanmu kamar da maraice haka har zuwa ƙarfe 10 na dare sai mu kwashe. To gaskiya idan ma babu wannan hasken solar, to ba zai taimaka mana ga kasuwancinmu ba.
Yadda waɗannan fitilun suka ƙawata birnin a bayyane yake, Sokoto yanzu ko ina kyawu yake yi da daddare, inda tituna da muhimman wurare ke haskakawa da daddare. Wannan kyakkyawan yanayi ba wai kawai yana ƙarawa mazauna alfahari ba ne, sai dai yana sanya jihar ta zama wuri mai jan hankali ga baƙi da kuma 'yan kasuwa masu buƙatar saka hannun jari. Wani muhimmin abu a nan shine yadda aka yi amfani da fasahar fitilun zamani masu amfani da hasken rana. Wannan na nuni da hangen nesa da kuma kulawa da muhalli. Wa'annan fitilun masu aiki da hasken rana na rage kuɗin da gwamnati ke kashewa wurin sayen makamashi, rage dogaro da wutar lantarki da kuma taimakawa wajen rage illa ga muhalli tare da tabbatar da samun haske a koyaushe ga shiyoyin da ke fuskantar ƙalubalen wutar lantarki. Yayin da birnin ke ci gaba da bunƙasa, fitilun tituna na taka muhimmiyar rawa wajen tsaro, Tattalin arziki da inganta rayuwar al'umma. A jihar Sokoto, jajircewar Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto wajen saka fitilun tituna na zamani masu amfani da hasken rana ya tabbatar da samun sauyi a cikin birnin da daddare tare da samun tsaro ga mazauna. Naziru Alhaji Sani, labaran Alu TV.
An gaida Naziru. Da wannan rahoton labaranmu na yau suka kammala, sai dai kafin na yi sallama da ku ga wasu muhimman kanunsu da kuka riga kuka ji. Tun farko kun ji cewar gwamnatin jihar Sokoto ta sake jaddada ƙudurinta na samar da yanayin kasuwanci mai kyau da zai jawo masu saka hannun jari. Haka zalika da ƙara ƙwarin gwiwar 'yan kasuwa a faɗin jihar. Kun ji cewar an shawarci ɗaliban makarantar kwalejin ƙere-ƙere ta Umaru Ali Shinkafi da su rungumi ayyukan hannu tun da wuri, wanda hakan wata hanya ce da za su iya zaƙalo basirarsu da gina makoma mai kyau. Daga ƙarshe kun kasance da rahotonmu na musamman a yau Lahadi, inda wakilinmu ya duba batun samar da fitilun tituna masu amfani da hasken rana da gwamnatin Ahmad Aliyu ta aiwatar. To a madadin editan labaran Bashar Abubakar da 'yan uwa abokanan aiki da suka taya mu isar wa'annan labaran a gare ku, ni Rabiu Abdullahi Wakili da na fassara na karanto nake cewa na barku lafiya.
Around Kogi Koton Karfe community.